Ka ƙaryata shi duka, amma ba a raba kafa. Ka zo ka ɗauki hadisai ka ƙaryata hadisai ingantattun da ilimi ya tabbatar da su, wai da hujjar kai ba su kama hankalinka ba, kuma ka yadda da wasu. Wannan shi ma imani ne bi ba'dil kitabi wa kufrun bi ba'd. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Duk wanda zai yi wa gaskiya irin wannan abin da ya dace da son zuciyarsa na gaskiya ya yadda, wanda ya saba wa son zuciyarsa ya sa kafa ya shure tare da gaskiyan ne, to a ƙarshe sai Allah ya kunyata shi, sai ya tozarta shi, sai ya zo da littafi 500 ya kasa buɗe ɗaya, sai minti 10 ta yi masa kaɗan, saboda alƙawarin Allah ne. Sai ya yi gumi ya koma shan ruwa da hannun mai hagu. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Tukuna ma in ba a tuba ba, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Allah ya ce wa mallahu bighafilin. Kuma duk abin da kuke ba Allah bai sani ba ne, yana sane. Tsiyan duniya ya sani, kuma ba kare ba, tsuguna ba ta kare ba, za a je kuma a yi a lahira. Kazalika al'azab wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Da haka Qur'ani in yana maka bayani, in dai kana da fahimta, sai kaga kamar yanzu ake abin, komai dalla dalla, filla filla. Wannan aya sama da shekara 1500 da saukata, amma kamar yau take magana akan waƙi'ar Kano. Bahaushe ya ce ƙarshen munafiki jin kunya, maganin ƙarya hallara. Duk fa fassara wannan aya ce. Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ka zo ka gama zagin Buhari, ka gama zagin Muslim, ka gama zagin Anas, ka gama zagin Abu Huraira, duk ka ce ƙarya suke, duk ka zage su, ka zage hadisan da suka rawaito. Ba ruwansu ma, ba sa duniyar. Amma kana tsammanin Allahn da suka bautawa yana cin amana? Baya cin amana. Ai ba wanda zaka kulla alƙawari da shi ya cika maka kamar Allah. Ba wanda zaka biye maka alƙawari ba zai tozarta ka ba kamar Allah. Bayan Allah nan da yawa sun ki aure, ba dan ba su da sha'awan mata ba, dan kawai su hidimta wa wannan addinin. Imam al-Bukhari, wannan Sahih al-Bukharin da kake gani fa, bayan ya gama duk yawon duniya wajen tattaro hadisan a wajen malamai, ya hana kansa aure, dan in yayi aure ya zauna ya tara iyali, yawon neman ilimin ba zai yi ba, sai ya haƙura. Bayan ya gama tara hadisan, sai ya dawo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, ya tare a nan Rauda, inda manzo Allah ya ce baina baiti wa munbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da munbari na da nake hawa in yi huɗuba, manzo Allah ya ce ƙasar aljanna ce Allah ya sa aka ɗauko aka shimfiɗa min, kamar irin welcome carpet ɗin nan ja da ake shimfiɗa wa shugabanni. Shi manzo Allah saboda girmamawa, ƙasar aljanna Allah ya sa aka ɗauko aka baza masa a wajen. To Bukhari sai zo ya tare a wajen. Duk hadisi ɗaya kan ya rubuta a Sahih Bukhari sai ya je yayi wanka, ba alwala ba, wanka. Sai ya zo ya sallah raka'a biyu a wannan wajen rauda, sai ya roki Allah ya ce ya Allah, na gama duk abin da zan iya yi na wahala na in tattaro in tantance wannan maganar annabinka ce. Allah, in ka yadda maganar annabinka ce, ka bani izini in sa a littafin nan. Da haka ya haɗa Sahih Bukhari. Sai kawai wani mahaukacin banza ya zo ya zagi wannan mutumin, Allah ya ƙyale shi? In ka ce ma'ana Allah baya da alkawari kenan, wanda kuma ina ba wanda ya kai Allah alkawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alkawari. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, Allah ce ba ma tozarta aikin wanda ya aiki kyakkyawa. A duniya mu kyautata masa, a lahira mu fi kyautata masa. A duniya mu tsare shi, a lahira mu bashi aljanna. A duniya mu ɗaukaka shi, mu kunyata magautansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce in gaya muku, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya ja da waliyena, a gaya masa da ni zami fada, inji Allah. Malamai suka ce a duniyar musulunci, Qur'ani da sunna, Allah bai taba cewa zai yi fada da wani ba sai akan laifi biyu. Laifi na farko, cin riba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah. To banda riba, Sai kuma faɗa da waliyan gaske, ba waliyai masu barguna ba. Jiya ina tafiya, duk zafin ranar nan da ake a Kano, naga wani saurayi akan keke da burci keken bargo a wuya, wai shi dole waliyi ne nan da bargo, saboda walittakar Kano kawai ka sha bargo ana zafi. To ba wannan ba, walittakar gaske, ba ta jago ba, ba efojari yar damfara ba, wanda malamai suka ce in Abubakar As-Siddiq bai zama waliyin Allah ba, to wallahi Allah bai da waliyai. In Umar bai zama waliyin Allah ba, wallahi Allah bai da waliyai. In Uthman bai zama waliyin Allah ba, wallahi Allah bai da waliyai. In Aliyu bai zama waliyin Allah ba, wallahi Allah bai da waliyai. In su Abu Huraira ba su zama waliyan Allah ba, to wallahi Allah bai da waliyai. To waɗannan waliyan Allah yau wani zai fito ya zage su, ya tsine musu, ya ci mutuncinsu. To sai kai tsammanin wancan alƙawarin da Allah ya na cewa duk mai faɗa da waliyansa da shi yake faɗa, Allah zai bashi ya huta? Allah ba zai taɓa barin ka ka huta ba. In kuma kana ganin zaka gwada, to ga hanya nan, ga hanya nan, ba girin girin ba, tai mai. Bai kura ta ji kacau kacan kalangu, ta ce mu dai ba girin girin ba, kawai ta yi mai. To da haka wannan darasi ne Allah yake nunawa a zahiri, a bayyane, na an taɓa waliyansa, kuma wallahi ba wanda ya isa ya kawo ɗauki ya iya, domin faɗan wallahi ya gagari kundila. Tun lauyoyi suna yi kyauta, suka dawo suna karɓar kuɗi. Tun musulmi suna yi, arna suka zo suna yi, ko ba haka ba? Tun ƴan kudu suna yi, tun ƴan arewa suna yi, har ƴan kudu suka shigo. A'a, tun abin ana ganin national issue ne, iya na ƙasa ne, ashe ya wuce national issue, ya zama international issue. Wallahi sai ya zama lahira issue ma. Kar a tuba dai, fatanmu shine a tuba. Tuntuni muka ba da wannan satar amsar, duk wani kame kame ba zai kai ba. A tuba. Tubu ila Allah taubatan nasuha, asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu nabiyya wal ladzina amanu ma'a. Duk wani wanda zai maka alƙawarin zai iya, ka daina ɓata wa kanka lokaci, ba zai iya ba. Faɗa ne da Allah. Yo, Bahaushe ya ce faɗa da aljani ma, to ina ga ubangijin aljani? In faɗa da aljani bai yi riba ba, ya kake tsammanin faɗa da mala'ika? Ai kaga ba zai yi riba ba. To ina kuma faɗa ga ubangijin su duka? Ai kaga ba zai yi riba ba. Bahaushe ya ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Allah ya sa mu gane. Da haka dai idan mutum yana so ya zama ya samu zaman lafiya cikin imaninsa, to duk abin da Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, magana ta ƙare. To shine Allah ya ce warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina. Sheikh Fauzan ya ce yusallimuna, suna miƙa wuya, wa yastaslimuna, suna saranda su sallama, wala yamna'uhum adamu ma'rifati ma'anahu min al-iman bihi. Rashin sanin ma'anar ba ta hana su yin imani. An ce kuda yana fadawa da fuka-fiki mai cuta, sai ka zauna lafiya. Amma ka wuce ya kuda zai kaza, ya kuda zai kaza, kai ka halice shi? Abu nawa ne a jikinka baka san da shi ba? Yanzu ka isa ka san me ke gadon bayanka? Baka isa ba, sai dai a gaya maka ai a bayanka akwai wani tabo a tsakiyar bayanka. To in abu a jikinka ma baka iya sanin akwai shi, to ina kuma a jikin wata halittar? Nawa ne mutumin da yake rayuwa da cuta a jikinsa amma bai san da ita ba? Abu nawa Allah ya ɓoye mana a jikinmu ba mu san inda yake ba? Hankalinmu baka isa ka taɓa wani waje ka ce ga inda hankalinka yake ba. Ranka baka isa ka taɓa wani waje ka ce a nan raina yake ba. Kuma babu? Akwai. Wannan Allah ya nuna mana gajiyawanmu da kasawanmu a jikinmu ma ya mana ajiyar da ba mu san inda take ba. To ina kuma ga a wani waje? To da ka sallamawa shine zaman lafiya. To wannan in abin da ya shafi halittu kenan, to ina kuma ga abin da ya shafi Allah? An ce Allah ya daidaita akan al'arshi, sai su ce to in an ce haka to kan yi halitta al'arshi ba. Ina ruwanka? Yanzu kan halicci babarka kana ina? In ba za ka iya ba da wannan amsa ba, ya za ka yi kai Allah wannan tambayar? Ai akwai rashin kunya. Dukkaninmu mun san cewa iyayenmu sun kasance a da ƴan mata ba su yi aure ba, ko ba haka ba? Kila ma ka taɓa ganin hoton mahaifiyarka tana budurwa. To a lokacin ka amsa wa kanka tambaya, yau ina ina a wannan lokacin?
Zaka iya? To Allah yana gajiyar da mu akan abin da ya shafi kanmu dan ya nuna mana ilimin mu gajiyayye ne, ƙasashe ne. Iyakan mu ma ba mu gama sani ba, ballantana mu ce za mu san komai na Allah. Idan muna son zaman lafiya, kawai mu sallama wa Allah, amma ba mu ce komai na Allah sai mun sani ba, ba mu isa mu sani ba. Da haka su malamai na gaske, rashin sanin abu dangane da sha'anin Allah baya hana su yin imani da shi. Wa taslimu lahu, kuma baya hana su sallama wa abin. Aw anna al ma'ana annahum duna al yuriduna yuradduna al mutashabih min kitabillahi ila al muhkam minhu, ko kuma zai iya yiwa ma'anar ayar, duk abin da Allah ya sanar da kai, to wanda baka sanin ba sai ka ɗauke shi ka ɗora akan wanda ka sanin, sai ka.